Gwamnatin jihar Jigawa ita ta ba da umarni daga bukatu na masana a Najeriya kan hulɗoɗin yadda ake tafiya da gwamnati, cewar akwai buƙata a irin wannan taro a tattauna abubuwan da ake buƙata Najeriya ta ci gaba, amma musamman jihar mu ta Jigawa, wanda shi mai girma gwamnan mu Dr.
Irin waɗannan abubuwa.
To, kamar yadda ka ce, mu gashi masu barin gado ne a dukkan lamura na shugabanci. Iya abin da za mu yi by now mun yi, alhamdulillah, mun gode wa Allah. To shi yasa kuka ga combination ɗin da yara matasa, ma'ana ina ce yara ba ina nufin yara ƙanana ba, a'a, matasa shekaru 50 abin da ya ɗan sama ko 40 zuwa 50 ɗin, gashi duk an haɗa mu. Kuma wannan haɗuwar tana da amfani, za a ƙaru. Mu abin da muka sani mu sanar, su abin da suka sani su sanar, inda za mu gyara mu gyara, inda za su gyara su gyara. Amma dai muhimmin abu, zaman da aka yi da waɗannan masana ya ba mu dama na ƙara sanin yadda abubuwa za su tafi, wanda kowa ya ji kuma jin da aka yi, ina kyautata zaton an koma ci gaba da ayyukan da aka ɗora mana, wanda mai girma gwamna ya ba kowane advisor a jihar Jigawa zai amfani da abin da ya sani daga waɗannan masana, alabashi ya ƙara masa a ƙaimi ko kuma ƙarfin gwiwa na tafiyar da ayyukan da aka ɗora masa, aka bashi, aka.
Ɓangarori aka ba da kulawa akai a wannan seminar.
Wannan zama da aka yi ya kula da ɓangarori yanzu kafin gobe guda uku. Ɓangare na farko wanda an yi kamar takarda jiya ɗaya.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, gidan talabijin na Alsababa daga Kano a Najeriya.
Kuma ya ya kamata ya gabatar da kansa yadda zai taimaki gwamna, musamman gwamna ya ɗau advisor ne a kan yadda da amincewa cewar duk abin da ya ce masa ya ba shi matsayi irin wannan, yana kyautata zaton zai yi masa wannan aikin kamar yadda ya dace. To kuma a yanzu dai ba mu da ƙorafi a jihar Jigawa cewa gwamna waɗanda duk ya ɗora ya ba nauyi akan wannan ko ya ɗora masa nauyin shugabanci a irin wannan fannoni suna bakin ƙoƙari. Amma kamar yadda na gaya muku a baya, wannan ƙarin bita da aka zo aka yi ta amfane mu, kuma har zuwa gobe da za a gama ta za ta amfane mu bisa tafiyar da ayyukanmu insha Allahu Rabbi. Na biyu, a yau kuma an yi maganar yaya al'amarin ba da labarurruka suke ko bayanai na yadda za ka sanar wa jama'a, ma'ana waɗanda suke goyon bayan gwamnati. Ya za ka sanar wa ku 'yan jarida yadda za ku san menene wanda yake shugaba da gwamna ya naɗa a wani matsayi ya sanar da ku, ku sanar wa duniya ba tare da an lalata ko an yi abin da ba shi aka faɗa ba. Sannan kuma ya nuna cewar ai shi advisor ya kamata a ce kuma ya ƙirƙiro wani abin da zai taimakawa shi gwamnan kansa, domin gwamna ba shi ne zai aikin kwamishinoni gaba ɗaya ba, ya aikin advisoji gaba ɗayansu wajen mutum 70 zuwa 80. To wannan wa fannoni da aka bayar, to shi ne wanda muka zo muka ƙaru, kuma wanda shi ne za mu isar da labarin, ko in ce labarurruka, ko kuma haɗa kai communication, a sami yadda za a yi abubuwa sun tafi yadda ake buƙatar su.
Sir, briefly English.